Ta kuɗince kamfani dan gina wata magana ce ce a annabin mu shi ya dawwama. Ina yawan barin salatuka masu idanu da za su yi wa zuciya ido kuma ta kullu a wurin abin da bai tajalli a idanu dawwama cikin abin da kudura. Kiran ba da majinin da
Ko wata jama'a face sai na kasance daga mafi alkhairin wannan dangi. Imam al-Busiri, Allah kare da gare shi, a mukamin wanda yake cewa: lam tazal fi dhama'ir al-qawl tuqtaru lakal ummahatu wal aba'u, ma madat fataratun min ar-rusul illa basharat qaumaha bikal anbiya. Yake cewa ya Rasulullahi, baka kasance, baka gushe ba cikin zirin kasantattu face sai Allah ina zaɓa maka iyaye maza da iyaye mata wanda suka fi kowa. Babu wani zamani da zai wuce na manzanni da annabawa face sai sun wa al'ummar su bishara da zuwanka ya Rasulallah. Wa sunna bi zalika nuri saunaka lahu an kulli ga'ilin min nafsin wa hawan wa shaytanin wa dunyan hatta nurka safa al haqiqiyya wa tazkiyata tamma wa daraka sirraka al masun wa ilmaka al mahzun. Amin. Har zuwa bayyana zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kusa a cikin alamun zuhuri. Da misali kamar yadda ya gabata a cikin ilimin kadimi cewa wato hasken sayyidina Rasulullahi sai ya ci gaba da walwalawa a goshin da jikin walidinsa Abdul Islami Sayyidi Abdullahi dan Sayyidi Abdul Muttalibi. An rawaito daga walidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wata rana ina bacci a garinsa a Makka a wani kwari, sai ya gani a cikin mafarkinsa kamar wata sarƙa fara tana ta fito da ƙarƙashinsa, sai ga kamar wata sarƙa fara mai rassa guda huɗu. Reshe ɗaya ina gabashin duniya, ɗaya reshen yana yammacin duniya, ɗaya reshen ya game tsakanin sama da ƙasa, ɗaya reshen kuma ya zama bishiya itaciya koriya wanda kuma take ɗauke da ganyaye, kowane ganyen yana ɗauke da hasken shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan bishiya halitta Allah na gabas da yamma suke inuwanta da inuwa ta. Yayin da aka waye gari sai je ya samu mafassara mafarki, ke gaya musu abin da ya gani a mafarkinsa. Sai suke cewa da shi, idan mafarkin ka ya tabbata, lalle zai fita daga cikin tsatsanka wanda alhali zai kasance annabin ƙarshen zamani. Yayin da Ubangiji ya nufin ciratu wannan haske zuwa shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai ya buɗe sai zuciyar Sayyidi Abdullahi da buƙatar aure. Bayan a baya mata yi kyawawa isassu kasaitattu masu tarbiyya sun ga wannan haske na haiba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake jikinsa, sun nemi aurensa. To da saboda lokacin Allah bai kaddara lokacin yayi ba, ba shi da buƙatar aure a wannan lokacin. Sun dinga fito da dukiya maɗuɗuwa ta isa suna kawowa, kai har aka samu wata mata take cewa za ta ba shi irin abin da aka fanshe shi da shi. Ki sai dai Abdullahi lokacin da mahaifinsa sai dai Abdul Muttalib ya magance da shi, da aka samu shi aka hana yanka shi, aka ranka raƙumai guda 100. Sai yake gaya mata cewa ammal haramu fal mamatu duna wal hillu la jalla bastabina wal hurru ya hami ihir wadina fa kaifa bil amri allazi tabgina. Yake cewa ai da aikata haramci, to da aikata haramci mutuwa ita ce tafi sauƙi daga wannan. Yake cewa shi ɗa ina kiyaye mutuncinsa ne da addininsa. Sai yake cewa ku ji irin wannan al'amari da take nema marar daɗi. Sai dai Abdullahi wata rana da Allah ya lokacin yayi, sai buƙata aure ta zo gare shi, sai yake gaya wa mahaifiyarsa wato cewar wato ta sama masa mata wacce take maɗaukakiya kuma wacce take mai kamala, mai haiba, mai jamala, mai dangi na gari, 'yan asali masu asali na gari. Mahaifiyarsa ta ji daɗi, take cewa so da girmamawa sun tabbata a gare ka ya ɗana. To kamar yadda ya kasance a al'adar Larabawa, ta sanar aka dinga kewayawa cikin unguwannin Ƙwarai cikin yayan Larabawa, aka taso, aka zaƙo, aka tato, aka zube su ana tacewa, har aka gaba wacce ta kai almakiya almadaniya Ummul Islam sai da Amina, Allah ya kare da gare ta. Aka zaɓo ta, aka ga tafi kowa, aka ɗaura masa aure da Sayyidi Abdullahi. Da aka ɗaura masa aure da Sayyidi Abdullahi, Da aka samu cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam, shugaban halittar Allah da na farko da na ƙarshe. An karɓo daga Sa'adu dan Abdullahi yake cewa yayin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nufin halittar manzo Allah cikin mahaifiyarsa, ya kasance a watan Rajab ne kuma a daren Juma'a, wato ranar Alhamis. Allah ya umarci mala'ika mai tsaron gidan aljanna cewar ya buɗe aljanna Firdausi, duk wanda ya mutu ma a lokacin saboda samun cikin shugaba dan aljanna ne. Sannan aka ji mai kira yi kira a sammai da kasai yana cewa ku saurara halittar Allah, hakika wannan haske abin kiyayewa, abin taskancewa, wanda da shi ne za a samar da annabi shiryayye mai shirwa, ya tabbata a cikin wannan dare a cikin mahaifiyarsa. Farin ciki ya tabbata ga Nana Amina, kuma zai fito zuwa halittar Allah yana mai bishara da rahama Allah ga wanda ya bi shi, ina mai gargaɗi da azaba Allah ga wanda ya kauce masa. An karɓo daga Ka'abul Ahbar yake cewa an ji wato kira a cikin wannan dare a sammai da sasanninta da ƙasai da lokunanta, ana cewa hakika wannan haske kasantacce abin kiyayewa ya tabbata a cikin wannan dare a cikin wato cikin Nana Amina. Duba laha duba laha, farin ciki ya tabbata ga Nana Amina. Sai aka waye gari dukkanin gumakan duniya an kife su. Shawa a Maka sun kasance cikin fari mai girma, baki sun daina zuwa, babu amfanin gona, dukkanin shukoki sun ƙone. Sai aka wayi gari a wannan rana da daranta aka samu cikin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai aka dukkanin itatuwa masu yin ƙwanso sun yi ƙwanso, sun yi ƴaƴa, aka ga duk gonaki da ciyayi sun yi kore. Sai aka ga baki suna ta farkowa, Allah ya sanar da su haka suna shigowa Maka. Sai suka Laraba suka ambaci wannan shekara da shekara ta farin ciki, shekara ta buɗi da farin ciki. An ka farko daga Sayyidina Abdullahi dan Sayyidina Abbas yake cewa yana daga dalilan da suke shigarwa bisa samun ciki ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ji kowace dabba ta Qurayshawa tana magana da irin maganar dan adam, tana cewa an cikinta da cikin shugaban halitta baki ɗaya, suna muna rantsuwa da ubangijin Ka'aba, wannan shine limamin duniya, shine fitilar ahalin duniya. Babu wani gado da gadajen masu mulki na duniya sai da aka waye gari an kife shi. Sannan kuma halittar Allah wato na gabas da na yamma sun da dinga yi wato na maman daji na gabas yamma, na yamma su gabas da juna bishara da samun ciki da shugaba. Haka nan yake a cikin halittar Allah ta ruwa. Sannan ya tabbata ga kowane wata daga Rajab zuwa Rabiul Awwal, in wata ya shigo sai an ji kira a samai da kasai cewa ku farin ciki, hakika baban Alƙasim ya kusata da bayyana, yana mai albarka, yana mai albarka. An gano daga shashin malamai na Amina take cewa, take ba da labari cewa yayin da ta samu ciki da shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya kasance a watan Rajab ne, shine watan ɗaya na samun ciki da shugaba. Sai ta gona mutum mai kyawun fuska mai daɗin ƙanshi ya shigo gare ta yana cewa marhaban bika ya sayyidina ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta ce da shi wane ne kai? Yace ni ne Adam uban da kai. Ta ce da shi me kake nufi? Yace ke farin ciki sai da Amina, hakika kina ɗauke da shugaban halittar Allah baki ɗaya, abun alfaharin kabilar Rabi'atu da Murabu. Yayin da wata nabi yana Amina ta ce wata shigo a gare ta yana cewa assalamu alaika ya rasulullah. Ta ce da shi wane ne kai? Yace ni ne shi. Ta ce da shi me kake nufi? Yace ki farin ciki sai da Amina, hakika kina ɗauke da ma'abucin fassarar mafarki da hadisi. Yayin da wata na uku yana na Amina ta ce zuwa mutum shigowa gare ta yana cewa assalamu alaika ya nabi Allah. Ta ce da shi wane ne kai? Ce ni ne Idrisu. Ta ce me kake nufi? Yace ki farin ciki sai da Amina, hakika kina ɗauke da annabi jagora. Yayin da wata na huɗu yayi na Amina ta ce zuwa mutum shigowa gare ta yana cewa assalamu alaika ya habiballah. Ta ce da shi wane ne kai? Ce ni ne Nuhu. Ta ce da shi me kake nufi? Ya ce ki farin ciki sai da Amina, hakika kina ɗauke da ma'abucin nasara da buɗe buɗe. Yayin da wata na biyar yana na Amina ta ce sai wani mutum ya shigo a gare ta yana cewa assalamu alaika ya safwatallah. Ta ce da shi wane ne kai? Ce ni ne Hudu. Ta ce me kake nufi? Ta ce ki farin ciki sai da Amina, hakika kina ɗauke da ma'abucin ceto, ceto mai girma ranar ƙori shi ne ranar kiyama. Yayin da wata na shida na Amina ta ce sai wani mutum ya shigo a gare ta yana cewa assalamu alaika ya rahmatullah. Ta ce da shi wane ne kai? Ce ni ne Ibrahim al-Khalil. Ta ce da shi me kake nufi? Ta ce ki farin ciki sai da Amina, hakika kina ɗauke da annabi maɗaukaki. Yayin da wata na bakwai yayi na Amina ta ce sai wani mutum ya shigo a gare ta yana cewa assalamu alaika ya man ikhtarahu Allah. Ta ce da shi wane ne kai? Ce ni ne Isma'ilu abin nufi da yankawa. Ta ce da shi me kake nufi? Ta ce ki farin ciki sai da Amina, hakika kina ɗauke da annabi mai rinjaye kyakkyawa. Yayin da wata na takwas sai na Amina ta ce so na mutum shigo a gare ta yana cewa assalamu alaika ya khiratallah. Ta ce da shi wane ne kai? Ce ni ne Musa ɗan Imran. Ta ce da shi me kake nufi? Ya ce ki farin ciki sai da Amina, hakika Yana ɗauke da wanda za a sassauko da Alƙur'ani. Yayin da wata na tara yayi, shine wata Rabiul Awwal, na Amina tace sunan mutum shuwa gare ta yana cewa: "Assalamu alayka ya khatimar rasulillah, hakika kusaci ya kusaci a gare ka ya ma'aikin Allah." Tace da shi: "Wane ne kai?" Ce: "Ni ne Isa dan Maryam." Tace da shi: "Ne kake nufi?" Tace: "Ki farin ciki sai da Amina, hakika kina ɗauke da annabi abin karramawa, ma'aiki abin girmamawa." Allahumma salli ala وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبشر الذين ما كتبناه وما تلوناه وهب لنا من ذلك البشارات في كل لحظة وفي كل لحظة يا من أمره بين الكاف والميم، يا من يقول شيء كن فيكون. An rawaito ga ɗan Ishaqa yake cewa hakika na Ramin, Allah ya kare da gare ta, tana ba da labari tana cewa ba ta san ta cikin ta da shugaba sallallahu alaihi wasallam ba, don ba ta ji nauyi ba ko damuwa ta shawance shawance kamar yadda al'ada mata su kasance suna samu, illa ta yi musun al'adar ta ba ta ganta ba. Ta wannan tsakani sai mai zuwa ya zo mata ke cewa da ita, to gashi nan za a tsakanin bacci da wanzake, yake cewa da ita: "To kin shin ko kina sana kina ɗauke da cikin shugaban halittar Allah baki ɗaya?" Ta sai ya tafi mun kuma garin sa ba sai da haihuwa ta kusato. Da haihuwa ta kusato sai ya dawo mata yake cewa za a haife shi, idan an haife shi a nema masa tsari a wurin Allah makadaici, sannan a sa masa wannan babban suna. Shehu ya kawo daga cikin baitukan da yake cewa: izu bil wahidi min sharri kulli hasidi summa samihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A nema masa tsari a wurin Allah makadaici daga dukkanin mai hasada, sannan kuma a sa masa wannan babban suna. An rawaito Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wannan shekara ta biyu ana ga samu cikin shugaba sallallahu alaihi wasallama, dukkanin matan da suka riƙe suke ba za su haifa ba sai namiji suka dinga haifa saboda girmamawa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi kenan a wannan hali Nana Amina, Allah ya kare da gare ta, wato abubuwan mamaki suka dinga bayyana. Sannan a cikin dukkanin watannin abubuwan da suka dinga faruwa suka dinga faruwa. Sannan kuma a cikin wato dare na watan, a cikin watan Rajab, a cikin darensa na farko, sai aka ga wato dukkanin wani gida da yake gidan Maka sai da haske shiga cikin wannan gida. A cikin dukkanin kuma watanni sai aka daga ganin abin mamaki. A cikin wata na farko, wata na Rajab, sai aka ga katangar Kisra wanda sama da shekara 1000 ba a taɓa ganin rauninta ba, sai aka ga ta girgiza ce rauni. A cikin wata na biyu sai dukkanin halittar Allah suka dinga jin farin ciki. A cikin wata na uku sai korama ta samu sai ta kafe, wanda sama da shekara 1000 ba a taɓa ganin kafe wata ba. A cikin wata na huɗu sai asirin baki suka dinga bayyana. A cikin wata na biyar sai korama ta samawa to iban ma an manta da sai ta kawo ruwa. A cikin wata na shida sai wuta sama da shekara 1000 suna tawassuli da ita, sai aka ga ta mutu. A cikin wata na bakwai sai katangar Kisra ta kece, bangon gabas ya haɗu da na yamma, na kudu ya haɗu da arewa, suka rushe gaba ɗaya. Sannan hularsa ta kambun mulkinsa ta dinari ta faɗo ƙasa. A cikin wata na takwas sai baƙin cikin sa girmama. A cikin sai ya tara malamansa da kuma ya fara yake tambaye su wannan abubuwan da suka faruwa a duniya me ya faru? Sai suke cewa da shi hakika haihuwar ɗan Adana ce ta kusato, wanda shi ne annabin ƙarshen zamani, wanda shi ne labarin sai ta cikin Attaura da Zabura da Linjila da Alfurqan, mai rarrabewa gaskiya da ƙarya, kuma shi za a sako da Alƙur'ani. A cikin wata na tara ne kuma, wanda shi ne watan Rabiul Awwal, sai farin ciki isa daga na Amina tare da farin ciki. A cikin dare na biyu sai ta dinga jin hatifi, ta ji magana ba ta kai mai magana, an yi mata bishara da samun burin ta da saukar shugaba. A cikin wata na uku sai yake cewa da ita: hakika kina ɗauke da wanda zai tsaya da gode mana da yabon. A cikin dare na huɗu sai ta dinga jin tasbihin mala'iku daga sama. A cikin dare na biyar sai ta ga Annabi Ibrahim a mafarkinta yana cewa da ita: ke bishara, ke farin ciki da wannan annabi maɗaukaki, ma'abocin daraja da tsoron ruwan ɗaukaka. A cikin dare na shida sai farin ciki ya cika a zuciyar Nana Amina, farin ciki bai yanke mata ba, bai nisa ta a gare ta ba. A cikin dare na bakwai sai wani haske na daban yadda na yarda ya kunno daga Nana Amina ga mai dukkanin buƙata ta. A cikin dare na takwas sai ta dinga jin wata murya mai sanya farin ciki, mai sanya annashuwa, tana rerawa tana cewa: "Ya sai da Amina, hakika haihuwa hasken haske, watan watanni ya gabato." A cikin dare na tara sai arzikin ta ta yi bayyana. A cikin dare na 10 sai ta mala'iku sun rude suna yabo ga Allah, suna godiya ga Allah, suna kirari ga Allah. A cikin dare na 11 sai Dukkanin wata wahala da damuwa ta tafi ga Nana Amina. A cikin dare na 12 sai ta tabbatar da hakika abin da yake cikin cikinta ya kusa ta sauka tare da farin ciki. Wajen hasalin nabiyar mukarram wal habibar mu'azzam quta arwahina wa ruwa shwahina fi dunya wa lahira. Wajalna min akbar an-nas hazzan min warasatihi wajalna fi mushahadati hadhihi al-bahiyya bi abadan bi salata tajibuna anha wa la tahta min ad-dahr ya zal jalal wal ikram. Wannan hali sai da Amina ummul Islam take cewa, wato yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama zai sauka, sai ta ji cikinta ya motsa, kuma gashi ta kasance ita kadai ce a gidan, babu kowa. Sai ta tunanin idan haihuwa ta zo mata yaya za ta ga ita kadai a gida? A take Allah ya umarci wani mala'ika da siffar tsuntsu ya zo ya shafi zuciyarta, sai aka tafiyan mata da wannan damuwa, aka tafiyan mata da damuwa, sai aka zo mata da abin sha fari tas a cikin gidauniya da gidan aljanna, tana karɓa sai ya haske ta da haske maɗaukaki, sai aka yaye mata hijabi. A wannan lokaci take cewa sai ta waɗansu mataye kyawawa, dogwaye, farare kamar da dinai, sun cika ɗakin ta, sun zuba mata ido. Sai take cewa da su, a ina kuka san da ni kuka je zuwa gare ni? A wata ruwaya ne daga cikin take cewa ai mu ne suna na Asiya, wannan kuma na na Maryamu ne, wayannan kuma ragowar ƴan matan gidan aljanna ne. Nana Amina ta ce lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sauka, ta ce ya sauka, sai ta ji wani ƙanshi ya fito daga ƙarƙashin ta, sai ta ga wani haske ya fito daga ƙarƙashin ta tare da wani ƙamshi, sai da ya haskake mata katangun ƙasar Sham. Ta ce sai ya sauka yana bisa ga Allah, sannan ya ɗago kansa ina mai tasbihi ga Allah, sannan ina nuni da ɗan yatsunsa na kaɗai ta Allah, sannan ya shimfiɗa hannuwansa ina mai addu'a zuwa ga Allah. Ta ce sai ta ji a cikin girgije ana cewa, ku ɗauko shi ku kewaya da shi gabashin duniya da yammacin duniya, kowace halitta ta san shi ta gane shi. Akwai sai da Safiya ya sai Abdul Muttalib, ya ce tana gidan lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sauka. Ta ce ya ga ta ga ya sauka yana mai sujada ga Allah, sannan ya ɗauko kansa yana cewa, la ilaha illallah wa inni rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ta nufin ta wanke shi, sai ta ji magana ba ta ganin mai magana ana cewa, ya Safiya, la tuti bi nafsiki fa inna qad akhrajnahu rasulan Tehran tayyiba. Kar ki wahalar da kanki Safiya, mu mun fitar da shi wankakke, tsarkakakke, shafaffe da turare, babu kazanta a gare shi. Ta ce na ɗauko abin da ake lulluɓe wanda aka haifa. Ta ce sai na samu hatimin nubuwwati a kafaɗinsa, sai na same shi da yankan cibi. Take cewa babu wata fitila ko wani haske a gidan face sai da hasken shugaba sallallahu alaihi wasallam irin jayi wannan. Akwai Fadima ya Abdullahi As-Sadafiya tana gidan. Ta ce lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam zai sauka, ta ga wato taurari suna yin ƙasa suna haskakawa. Ta ce wallahi sai da ta zaci cewar wannan taurarin za su faɗo a kansu. Ta ce wallahi babu wani abu da yake gidan face sai da ya zama haske. Akwai kakansa sai dai Abdul Muttalib, ina cikin Ka'aba ina bautar Allah, sai ji ƙara a bangon Ka'aba ana cewa wulidal Mustafa al-Mukhtaru, an haifi zaɓaɓɓe abin zaɓi. Ita sai ji ana cewa wannan da aka haifa shine wanda Allah zai halaka kafiran duniya a hannunsa, kuma shine zai tsaya ya tabbatar da bautar Allah shi kadai a faɗin duniya. A wannan hali Nana Amina, Allah ya kare da gare ta, ta ce sai ta ga wani yanki an sake shi na alhariri ya tokare tsakanin sama da ƙasa. Sai ta waɗansu mazaje da wato santala na azurfa a hannunsu. Sai ta ga wani kashi-kashi na tsuntsaye sun ci ado sun lulluɓe saman ɗakinta. Ta ce babu komai a duniya sai tutoci guda uku. Ɗaya tutar tana gabashin duniya, shine mahudar rana. Ɗaya tutar tana yammacin duniya, shine mahaɗar rana. Ɗaya tutar tana bayan Ka'aba. Sai hali ya kama ta, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sauka. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wajtabah. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrab al mabrur. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal.
الممدوح المشكور. السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور. السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفرح المسرور. السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الورع الزاهد. السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الحق الشاهد. السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد. السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصر العابد. السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد. السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخارج. السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر. السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر. السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الفاتح الخاتم. سيدي يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح. سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباح. سيدي يا رسول الله أنت الباب والمفتاح. سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح. سيدي يا رسول الله أنت الكاس والراح. سيدي يا رسول الله أنت الراحة والارتياح. سيدي يا رسول الله أنت الخير والنجاح. سيدي يا رسول الله أنت الرشد والفلاح. سيدي يا رسول الله أنت النصرة والسلاح. سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجناح. سيدي يا رسول الله أنت العز والعناية. سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية. سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية. المدد المدد يا سيدي يا حبيب الله. المدد المدد يا رسول الله فأنت السمع والبصر. المدد المدد يا رسول الله فأنت اللمحة والنظر. المدد المدد يا رسول الله فأنت الجولان والفكر. المدد المدد يا رسول الله فأنت الزاد والظفر. المدد المدد يا رسول الله فأنت الفتح والظفر. المدد المدد يا رسول الله فأنت القسيم والمطر. المدد المدد يا رسول الله فأنت الطبيب والعلاج. شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيعة والمزاج. شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الضوء والسراج. شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والمنهاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت السلم إلى مراكب السبية الأولى والمعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت دراز النبوة والرسالة والإيمان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الرحمة القوي والرقيب والشريف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توصلنا بجاهك إلى الله أن يبلغ آمالنا ويجيب سؤالنا ويكفينا شر ما أهمنا من هزمات الريق والخراج. شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توصلنا بجاهك إلى الله أن يتوب علينا ويختم لنا بخاتمة السعادة ويعتقنا وأهلنا وإخواننا وأحبتنا من حر اللظى وزفيرها الشديد الحر والوهاج.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فقد توصلنا إلى الله أن يغفر لنا ويرحمنا وبرئنا من أهل الفراديس منزلة عالية الرتب والدرج. شفاعة شفاعة يا سيدي يا حبيب الله. العناية العناية يا سيدي يا رسول الله. المحبة المحبة يا سيدي يا رسول الله. القرابة القرابة يا سيدي يا رسول الله. الزيارة الزيارة يا سيدي يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Yan uwa, kamar yadda ya kasance magabatan suna faɗa, duk lokacin da aka tsaya a wannan makami ana tambayar komai da komai a gurin Allah na alkhairi, Allah baya juyarwa, ko ka gan shi yadda kake so ko kuma Allah ya sa ma a inda yake so. Ya inganta shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya salati 1000 a gare ni za mu shiga aljanna da ni da shi tare. Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man fariha bina farihina bihi, duk wanda ya farin ciki da mu muna farin ciki da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya karanta sallama a gare ni take take riskuwa a gare ni, in gane shi ne wani dan wani, ni ma in mai da sallama. To duka wannan mun yi ga manzon Allah. Kowa ya shagala, mu yi addu'a, mu yi wa musulmanmu na duniya addu'a, sannan mu yi wa musulmanmu na Kano da Najeriya addu'a, mu yi addu'a Allah ya ba mu kariya ya sada mu da manzon Allah. Shehu ya ce hubbu rasulullahi zainun wa mafaharun wa amanun wa imanun wa babul masalihi. Duk da a riƙe soyayyar manzon Allah da gaske, duk wannan abin shehu ya ce ba zai faru ba. A koma ga Allah, ga manzon Allah. Kowa ya shagala da addu'a. Ubangiji dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azurta mana soyayyar manzon Allah da mahaifansa da matansa da 'ya'yansa da jikokinsa da dukkanin sahabbansa gabaki ɗaya. Allah mun tawassuli da Sayyidi Abubakar bin Siddiq al-Akbar, Allah dan Sayyidina Umar dan Sayyidina Usman Zunnuraini, Allah dan kanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah dan Abul Hasanaini, Allah zan zo Fatima bintin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun kama kafa da na Aisha da na Hafsa da na Hafsatu, na Saudatu, na Safiyatu, Allah da dukkanin matan manzon Allah. Mun kama kafa da Sayyidi Abdullahi, Allah dan Sayyidi Alqasim dan Sayyidi Ibrahim al-Mu'azzam, Allah dan na Ruqayya dan na Zainabu, Allah mun kama kafa da na Zainabu, Allah dan Sayyida Ummu Kulsum, Allah dan bintu baitin nubuwati dan bintun nabi, Allah dan Ummul Hasanaini zawjati Ali, Allah dan gidan annabta, dan kimanta da darajanka a wajen da darajarta a wajenka, dan soyayya da manzon Allah yake mata, Allah dan Hasanaini sayyidina Hasan da sayyidina Husaini. Allah mun durkusa gare ka durkusan makwadaita mayin wata almajiri talakawa. Allah ka gafarta zunuban mu, Allah kar ka kalle mu, ba mu da aikin da zaka kalla, ba mu da zuciyar da ka kalla, ka kalli zatin Annabi Muhammadu. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe wa iyayenmu da malaman millatun Adam har ila yawmil qiyamati. Allah wannan maulida da ake shiryawa, Ubangiji ka sa ya lafiya tashi lafiya. Ubangiji Allah ka karɓa, Allah ka isar a gaban manzon Allah, Allah ka sa taimaka da irin taimako na alheri a wannan maulidi, maza da mata, yara da manya, na nesa da na kusa. Ubangiji ka sa sakamakon mu manzon Allah ne, Ubangiji ka sa sakamakon mu manzon Allah ne. Allah ka azurta mu da soyayyar manzon Allah, ka sa manzon Allah ya samu a cikin diwaninsa. Allah ka lamunce mana ziyarar kabarin manzon Allah, Allah ka lamunce mana ziyarar kabarin manzon Allah da kimanta shi da marmata shi da mutunta shi da jin nauyinsa da jin kunyarsa. Allah dan sirrin da yake tsakaninka da manzon Allah, Ubangiji ka ɗaukaka wannan halaba, Ubangiji ka bawa kowa bukatunsa, duk abin da yake damun kowa a nan da gida da waje Allah ka yayi mana. Allah ka ba mu lafiya, kai mana dafa'i da jalabi da hirsu da dafi da fahimi kulliyar rayuwar mu da bayan mu da bayan mu. Allah sama da ƙasa, gaban da mu, kudu da arewa, ba mu ne mai taimako sai kai ka kaɗai, ka taimake mu dan Annabi Muhammad da Alƙur'ani. Ubangiji duk wanda yake da rashin lafiya ya sani ko bisa, Allah ka yayi mana. Allah duk wanda yake cikin kunci Allah ka ɗauke masa. Allah ka saki indararen arziki ka gare mu, masu sikuna Allah ka sauke su lafiya, ka sa su haifi masoya manzon Allah masu arziki da wadata. Ubangiji ka ƙara mana zaman lafiya.
Da kwanciyar hankali. Allah, dukkanin yaran nan da suke rashin jin nan, Allah, al'umma annabi ne, Allah ka shirya mana su. Sare-saren nan da kashe-kashen nan da haurawa wurin nan da tare mutane, Allah ka shirye su dan alfarman manzon Allah. Allah, wannan miyagu da suke cikin dajika, Allah ka isan mana da su. Ubangiji, wannan kafarawa na duniya da suka sako musulmi, Ubangiji Allah ka tarwatsa su. Allah, dukkanin bukatun mu Allah ka biya mana dan alfarman manzon Allah da alqur'ani. Salati goma ga annabi. Dukkanin sha'iran mu, Ubangiji Allah ka kula da su, Allah ka kiyaye su da duk inda za su je su dawo. Shehi Allah ka ƙara kulawa da shi da dukkanin masu taimaka masa da abokanan harkarsa. Ubangiji Allah ka kula da su, ka kula mana da su duk inda suke. Allah ka ƙara tsarkake zukatansu da ayyukansu dan alfarma annabi da alqur'ani. Ya rabbi, ya rabbi, ya rahman rahimin, ya zal jalal wal ikram. اللهم انا نسالك الجنة ونعوذ بك من النار وزمهريرها. اللهم نسالك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والاخرة. اللهم انت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير وهو عليك يسير. فامنن علينا بقضائها يا اكرم الاكرمين ويا اجود الاجود ويا سميع يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على الكلام الجاري بمداد الرباني. اللهم صل على سرك الجامع لا عليك ونورك السابق لك بين يديك. الله نور هادي عليم. Allah, yan kasuwa Allah ka taimaka musu, ka sa adalci a zakatansu. Shugabanninmu Allah ka saka musu da alheri akan abin da suke na daidai, wanda ba na daidai ba Ubangiji ka dora su akan daidai su yi dan arziki annabi da Alqur'ani. Samari da yan mata da zawarawa da masu kare, kowa ka haɗa shi da abokin arzikinsa. Ubangiji ka hore cikin arziki da wadata da zuriya ɗayi ba saniya masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bin Abdullahi alqa'imi bi huquqillahi ma baqa illa farajta lahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin habibil mahbubi shafi ilahi wa farrijil kurubi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'ina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tamla khaza'in Allah nura wa takunu lana farajan wa farahan wa surura. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله دهره والله أرسله لخلق فما في الرسل شرواه. قد اصطفى المصطفى المصطفى وصفى المصطفى من القربى. والله أكرمه في يوم مولده ووقت نشأته وليل مساه. والله أرسله للناس أجمعين وختم الرسالة ما أكره علاه. محمد
Shine kullum ala ayi halin yan uwa a yi riko da kula da haƙƙin iyaye. Tarko ne ke fama da shi mai ɗanewa, in kuma ya ɗane, wallahi mafi ƙarancin wahala a duniya talauci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma zai sabbaba maka rashin bin Ubangiji, ka je ka ga wani kai hukun haƙƙi ne ma wanda Allah baya barin sa a nan da gudu ake rama shi. Da haka mu kiyaye da haƙƙin iyayenmu, mu kiyaye da haƙƙin malamanmu, mu kiyaye da haƙƙin wanda suka zama sun gabata a cikin dukkan al'amari. Mu girmama masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne ainihin sallallahu alaihi wasallam. Mu girmama duk wanda ya kasance babba ne ko ƙarami ne masa sallallahu alaihi wasallam, mu dube shi da wannan girma. Mu kula da sanin ya kamata. Ilimi ya yi nisa sai faɗan karatu a baki, amma ilimi ya yi nisa, to ya kamata ta.
Da ruwa da shinkafa da nama duk za su zo.
Ce ba abu dai kawai za a ɗauka domin tunatarwa. Dan Allah, dan manzan Allah, ku yi koyi da 'yan nan barin 'yan uwanku, amma akalla wajen minti 30 tsoronmu abin da yake zuwa daga nan.
Da mu zuwa soyayyar mai sassara, mu girma duk wanda yake girma, mu girma kuma duk wanda yake hanyar mu ne shi, tsarin mu ne shi zuwa wa Allah sallallahu alaihi. Allah shi ke mana gaba, Allah ya maita mana, Allah ya maita mana. Kullu khairin kullu an wa antum bi khair. Wa la rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah.
Na makance ba idanu, zunubai na sun rufe ni, zuciyata na ta kuka, ga hawaye ya cire ni. Wai na kuke makusanta, kar ku bar rana ta kashe ni, dan idan ta zawali kaina ko uwa ba ta bani gata. Akwai wani abu a ɓoye. Na gaza gane farko, wa zai taimaka mulabbas a gona kuma ban da nufin yanzu ko kan samu wata dama wacce zan samu wani ɗan taki ba da shi ba a rayuwata. Kana ba
Alhamdulillah.
Haka dai nake bulayi don kusantar ga girma, rabin dare da rana don neman samun alama. Na san shi yana da tausayi, wata ran zai bani dama na zamo a cikin keɓaɓɓu wanda ba su rata. Annabi, annabi, duba ni, ka duba zuciyata. Wani ai tabbatar ka dai ita ta ba wa kowa. Annabi kai ne ka ba wa mai rai, ka ba wa gawa. Annabi kai ne ta gomashin masu safa da marwa. Annabi mai san zama da kai shi yake da kowa. Annabi mai kin ado da kai ya wuce wa wawa. Annabi ba wani daɗi in ba a ma yabo ba. Annabi ba ni da wayo in ba da kai na zo ba. Annabi na yi mutunci in ban tsaya ga kai ba. Eh, annabi zan ta faɗar ka ko da ba za a zo ba. Annabi dama ba kowa, kai kaɗai ka karɓa. Nabi na kuma na gode a kuma buɗe sai. Ya annabi in ji ni babu ni sai isar ka sosai. Annabi ai mun ta gomashin bayyana da riga. Annabi kartai kaɗan gani a yi ta da baga. Annabi dan Fadima a horon a yau da gobe. Annabi ba ni da gata, kai ne kaɗai shiri na. Iya annabi ba ni da gata, kai ne kaɗai shiri na. Ba ni da gata, kai ne kaɗai shiri na. Annabi kuma ka girma kowa. Ya marhaba habibi, ahlan wa sahlan wa barikayya. Ya marhaba habibi, ya abarikayya. Ya marhaba habibi, ahlan wa sahlan.
Masanin fili da ɓuya, Allah da ɗin kaya, na faɗi da zuciyar jasadi ba ta kai ta tafakuri ba, da shirin ka ne zai komai. Allah a kira sammai, in taso in zo in kawo, ba da na kai in zo in kai ba, ban sirrin saba masani, duk abin da na taɓa ya ji ni, ya haƙƙi man bihi tajalla jalalika al'uzman nani, motar salati a turo, a ce kaya na ɗauro na taho inda sa Abubakar suke. Ina son Faɗima za ta shayar, in ta ce a ce za a bayar. Ilimi da suka koyar ya zo mun basi ba malami ba tubara. Alhamdulillah, Abul Abbas fa tafaddal abin da yake kan layi. A wannan muna ƙauna dan girman Allah, dan Allah a taimaka a rage mana nauyin dan Allah.
Taimaka mana na baya, akwai space a baya ku, dan Allah a yi zauna a yi baya, na bayan su yi baya a zauna dan Allah. Akwai shimfiɗa a yi, ku yi haƙuri. Nan kuma muna jan hankalin 'yan da'ira ta da security da'ira. Alhamdulillah.
Ka da ɗau ka ƙara ƙarawa da maimai ga shugaban da ya zarce komai, sayyidina khairul wariya. Na gaida mata Nazifi, har ma da ƴaƴayen Nazifi, har ma da jikokinsa sun fi kowa a gun Rabbul bariya. Sannan ji sa'il alamina, sai da batula a bar yabona na ya banki dare da rana, ni babbarin sa gare ki zakiya.
Ya shugaban kowa da komai, sayyidina khairul bariya.
Mutum da mai sarki zai zo a rayuwa ta sa za ya ji zamzam, Allahu za ya cika shi ɗauɗau da martabobi babu ƙarya. Annaba Allah ne a gabanka, shi ne ya so ka ya girmama ka a duniya ga ya ɗaukaka ka ran lahira kuma kai ne mashaya. Ya mai raba aljanna bahi madogarar mu Rasulallahi, gaishe ka zaɓa ba ilahe sai da wajo ne gaje safiya. Ya shugaban mu, ya rabana ka rufa mana asiri, ya rabana ka rufa mana asiri a rayuwa da cikin kuburi, a samu taso a cikin surure gaba gaba kai bari. Allah a maimaita mana Madina, Allah a maimaita mana Madina, mu je ziyara ta shugabana da zuciyata ta yi murna bana a rauda gidan nabiya. Ta'ala mabuwa mu sarkin sarakuna, ka gagi manya da yaran mu kankana, don manzan ka imanin da damana karbe.
Da lafiya sun zama la'anannu tsinannu a duniya fiyayye Muhammadu. Annabi ya ce ta sammai ya je gun tabaraka sun tafi tare da Jibrilu babban mala'ika ya zo mai da buraka mai siffar mutuntaka har sama ta bakwai da manzo na bani fiyayye Muhammadu. Tafiyar wace sama gata ne ya kai mana salloli guda biyar da su ya tau mana mun san dai rahamaci in tuna mana duka mai riƙe sallah ya more a duniya fiyayye Muhammadu. Fiyayye na manzanni waye ya kamata sa ya wuce annahu Dauda da Yusuf da Inusa har ma Annabi Shu'aibu da Isa da su Musa shi aka baiwa ceto ya abubiya da cece mu Muhammadu. Ga shi cikakken dan dange annabi Banashu baban Ibrahima da Zainab da Kasimu wallahi wal jannati matafa masoyan manzan Allah ya Rasulallah ya Rasulallah ya Rasulallah ya Nabi Allah ya Siratillah sannu kanzillah sannu babullahi sannu Abdullahi sannu manzan Allah sannu manzan Allah a gaida manzan Allah a gaida manzan Allah a gaida manzan Allah Bashiru Naziru Bashiru Naziru Bashiru Naziru Bashiru ne Naziru mai fitahun jannati Habibin Rabbani mafitahun nabuwati musayyul hasanati saibal wasilati konan nan nisa aya na more a duniya fiyayye Muhammadu.
إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Afuwa da Allah, wanda suke da haƙƙi a wannan wajen sun sani wurin halifofi sun bar aikinsu. Dan Allah duk wanda yake kan hanyar nan ya haƙura, ko ya shiga nan ko ya shiga nan. Dan Allah a fita daga hanya. Bismillah.
Wanda ya ta cikin matsayinka ya zamo ɗan tsiya. In yana can aje a gaya mai zan yi mai tambaya. Wa ilahu yake gaisarwa duk cikin anbiya sai Muhammadin Rasulallah. Mai babban masallaci.
Subhana ya Allah, ba Allahu bayan kai. Allah na gode, ba mai ba da bayan kai. Subhana kana a zuƙe, ba mai ba da bayan kai. Na zo a ƙarar da suke yabo da baitoci. Allah ƙara haska ni don haska kasantattu. Ka sake kare ni don inuwar wadatattu. A sake mata kuwa.
Aka zo da shi ka ce kana burge Rasulallah.
Lafiya babun layi, sabon tun ba kaka. Lafiya ga leke, samaniya sai dai haka. Lafiya.
Fadimani ya yi kunkuni, na ce Allah ya tsine wa duk maki sai da Amina. Na ce Allah ya tsine wa duk maki sai da Amina. Girman ki ne saman girma, zuriyar ummul nabina. Sai dai Abdallah dai maka soyayya saman iyayena. Na durmusa ina neman alfarma ku ya bai kirani. Ya shugaban annabawa, girman ka ne saman kowa. Kai ne idan ka yi haka ya zinka ruwa yake bulbulowa. Ya wanda ya yi jifa, Allahu ya ce shi ya yi jefawa. Ya mai da na fata dalla, ya rabu rahimi. Mai fararen ido ne da ta yara sanni ya zuba katuna mai idanu babu fansa. Ya mai ya ya gashi kallo shi idan ya motsa, mai lallausan tafin hannu ya bulewar mukami. Waye za a ɗauko a haɗa shi da ku sai da kauni? Kuma har cikin annabawa ga da yanda ba ga da sami. Mala'iku neman ka suke rawa hannun su wal jinni. Ƙaryar mutum kowane ne yayi kama da kai ya tuhami.
Arfun billah, Rasulallah, masanin Allah, ya Rasulallah. Annabi. Mai ikon tsara komai kai na saka a fari. Bani dama na tsara a cikin kyau da tsari. Allahu ya na tsare kukan mauludi. Kayo salati maras adadi ga Abu Mu'azzam. Marashin iyaka kadan gagon gaibul mugamgam. Sa'ali da jikokinsa sai ya talautu ne. Salamun alaika sirrin nasu fil wisali. Manzan Allah. Salamun mai isar daraja na saman koli. Sannan ka shigo da ni halarar ka kumi na hadi. Ya masoyan mutangawan mu gaban da baya. Manzan Allah. Ni ne a dan zamani mai sura har da aya. Manzan Allah. Bayi adam kaliki sabqatin la kallatuni. Sabqatin la rinin Allah mustaqimu. Ya manzan Allah. Ayatan la ya ayar Allah alkarim. Ya manzan Allah. Ayatun la mai ban Allah mahabubi. Shi ne ya rayu bawa da gani ɗayan ilahu. Ya manzan Allah. Shi ne mabuɗin shiga aljannar muntaha. Ya manzan Allah. Ranar kiyama ka cece mu gayatul muradi. Ran haihuwar da an ga abun ban mamaki. Manzan Allah. Sai da Amina ce ta faɗa ta yi baki. Manzan Allah. Allah ne ya turo saran mai mauludi. A shekarar haihuwar sa mutane sun bisashe. Wata na farko katangar Kisra ba ta rushe. Wata na biyan halittu ke yin nishaɗi. Burin zuciya ya same ka farin masoyi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutuwa ta yaye hijaban komai yayi. Farin ciki na ni na sadu da babun lahi. A ranar rasuwa ta ya zo gare ni na ganna ga annabi.
Khairi. Allah ya ninka, Allah ya ninka sutura, Allah ya faranta, Allah ya faranta.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله، وما بكم من نعمة فمن الله، وما توفيقي إلا بالله، وسلامان على رسول الله ما قال عبد ربي الله. أما بعد، dandazon masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama manya, ko da duk wanda yake fagen maulidin manzan Allah manya ne, domin wanda yake masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshen mai girma. To duka ne ina mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da irin baye-bayen da Allah ya yi mana, baiwar da babu kamarta, baiwar da sai wanda Allah ya zaɓa a cikin halittarsa yake wa irin wannan baiwa. Babbar baiwa da Allah ya fara mana ita ce ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa ya zamo annabinmu, mu kuma mu zama al'ummarsa. Wannan shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin. Allah ya ce wallahi hakika Allah ya yi gagarumar baiwa gawa ga muminai. Wata irin baiwa Allah ya musu? Ya ce yayin da ya aiko musu wannan manzo mai girma, manzon da ya fi kowanne manzo girma, manzon da ya fi kowanne manzo ɗaukaka, manzon da ya fi kowanne manzo daraja, da Allah ya tashi aiko shi, bai aiko shi ga wata al'umma ba sai mu ɗin nan. Allah ya ce wannan manzon mai girma to shi ne annabinku, shi na baku. Sannan mu kuma wannan al'umma, sai Allah ya ce wa manzon Allah, duk al'ummatan da gabata tun daga zamanin Annabi Adamu, to waɗannan ban yadda wata al'umma ta zama al'umma ka ba sai wannan al'umma. Allah ya zaɓe mu mu zamo al'ummar Annabi Muhammadu. Shine manzon Allah yake fassara wannan aya, ya ce ana hazzukum minan nabiyina wa antum hazzi min al'umam. Manzon Allah ya ce ni ne rabon ku daga annabawa, kuma ku ne rabona daga al'umma. Ba annabin da Allah ya ba wa ni sai ku, babu al'ummar da Allah ya bani sai ku. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun gode Allah da Allah ya ba mu manzon Allah a matsayin annabinmu. Muna gode Allah da Allah ya ba wa ainihin manzon Allah mu a matsayin al'ummarsa. Wannan ita ce babban ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya fare mana. Sannan bayan wannan, a cikin al'ummar tasa sai Allah ya sanya mu masoya manzan Allah, wadda Allah ya maka baiwa da san manzan Allah kana cikin al'ummarsa sai idan Allah ya zaɓe ka. Domin malamai suna cewa muhabbatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama sirrullahi fi qulubil muhibbina. San manzan Allah wani asiri ne mai girma na Allah da Allah yake ajiye shi a cikin zukatan masoya manzan Allah, wanda ba za ka sami kamalul ittiba'i, cikakkiyar biyayya ga manzan Allah ba, sai ka sami kamalul muhabbati, cikakkiyar soyayyar manzan Allah. Shi ne malamai suke cewa idza sabaqatil muhabbatul ittiba kana ittiba'u nashi'an min samimil qalb. Idan san manzan Allah wato ya rigayi zuciya, a sannan ne biyayyar manzan Allah take tasowa daga cikin kokon zuciya. Shi yasa Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ya Rasulullahi, ka gaya musu ka ce in kun kasance kuna son Allah to ku bi manzan Allah. To abin da zai kawo son Allah ɗin nan Shine san manzan Allah, domin idan ka so manzan Allah, to Allah zai azurta ka da biyayya ta gaskiya ta manzan Allah. Ba za a samu kamalul ittiba'i ba sai an samu kamalul muhabbati. Kamalul muhabbati sai ka samu da kamalul ittiba'i, to sai kuma a samu yuhibbukumullah, sai a samu Allah ya soka. To duk abin da ake nema shine sa'adatul abadiyya, shine arziki na har abada, arziki na duniya da lahira. To wannan yana cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka yan uwa, za mu ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin duk al'umma nan sun fi kowa, su ne mafiya daraja. Wafi dole bi sabqil fariqul mubadda'u. Matsayi na suhuba, in dai ba matsayi na annabta ba, babu matsayin da ya shige matsayi na suhuba. Shi sa manzon Allah yake cewa law an faga ahadukum misal uhudin lama balaga mudda hadim wala nasifahu. Inda ɗayan ku zai ci da misalin dutsen Uhudu, ba zai kai mudu ɗaya da sahabi zai bayar ba, kai kuma rabin sa ma ba zai kai ba, saboda matsayin ba ɗaya ba ne, muƙamin ba ɗaya ba ne, darajar ba ɗaya bace. Dan a nuna mana darajar waɗannan sahabbai da manzo Allah ce inna Allah tara li ashabi ala jami'il alam suwan nabiyyin wal mursalin. Yace wannan saƙon na sai da Allah ya zaɓe musu a cikin dukkanin alam baki ɗaya. In dai ba annabi ba ne kai ko manzo, sabon manzo Allah ya fika. Amma tare da wannan matsayin na su ba, za mu ga in an je lahira ba sa takama da cewa mu sahabban ka ne, ba sa takama da cewa su sahabban manzon Allah ne. Da me suke takama? Suna takama da cewa su masoya manzon Allah ne. Shi ne wani sahabin manzon Allah ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, mata sa'a, ya manzon Allah, wai alƙiyaman nan da ake cewa za ta zo, yaushe ne alƙiyama? A matsayin da manzon Allah ya faɗi ahwalul qiyamati, abubuwa na tsoratuttukan alƙiyama. To amma ga wani ya bugi ƙirji, shi zumuɗi yake yi, yana son ya ji ma yaushe ne alƙiyama. To sai aka fahimci abin nan da Bahaushe yake cewa in ka ji makaho yana ai wasan jifa, ya taka dutse. To tun da wannan izo yake neman wai yaushe za a yi alƙiyama, lallai akwai wani shiri da iwa alƙiyama din. Sai manzon Allah sallama yake cewa da shi ma a adatta laha. To kai da kake zumuɗi alƙiyama ta zo, wai ne ka tare dawa alƙiyama ne? Wannan sahabi sai ya ce wallahi ya Rasulullah, ya Rasulullah, ma a'adattu laha min kasiri salatin wala siyamin wala qiyamin. Wallahi ya manzan Allah, ban tana dawa alƙiyama wani yawan sallah ko yawan azumi ko yawan ƙiyamun laili ko wata ibada da in naje lahira zan bugi ƙirji in ce na je wa Allah da ita, wannan ibada za ta tsayar da ni. Walakin ni uhibbu Allah wa rasulahu. Yace wallahi ba abin da yake takama da shi, ina son Allah, ina son kai Rasulullahi. Sai manzo Allah ya ce ya dafa shi, to ai almaru ma'a man ahabba, ai mutum yana tare da wanda yake so. Dan haka babu wata ibada da za ta sa ka samu wannan maƙiyya da manzon Allah in ba ƙaunar manzon Allah ba. Dan haka in ka riƙe manzon Allah, ka so manzon Allah so na gaskiya, to Allah zai yi maka wannan, zai sa ka a wannan matsayi wanda saƙon manzon Allah a lahiran ma da shi suke takama. Kaga ba su takama da musuba ba, sai su takama da san manzon Allah. To ashe kai ma kana da wannan mukami wanda zaka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alƙiyama, kamar yadda sauran sahabban za su zauna tare da shi. Don haka a taƙaice uwa kan kawai ta wannan ita ce soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake cewa mailul qalbi ila ma yuhibbu mahbuba. Ka zama kayi attafani a cikin manzon Allah, zuciyarka ta karkata zuwa ga duk abin da manzon Allah yake so, da barin duk abin da manzon Allah ya hana. Ya zama baka ganin wani abu mai kima sama da manzon Allah. Irin yadda aka yi da misali da wani da ake kira Qais ibn Mulawwah, wanda aka sani da Majnun Laila, wanda wata rana ya shige sai iga wato wani kare, sai i sauka akan raƙuminsa iyanka, i ba shi tumburkumarsa ya cinye. Aka ce kai, wannan akwai mahaukaci. Sai yake kallon su, yake musu dariya, yake cewa ra'al majnun fil bayda'i kalban fajarra alaihi bil ihsani zaila falamuhu ala ma kana minhu Fa qalu limman atal kalba lila fa qultu da'ul malama fa inna aini ra'atu maratan fi hayy layla. Yace suna cewa wai ga wannan mahaukaci ne ya ga kare, don haka ya yanka raƙuminsa ya ba shi tumburkuma, sai suke zarge shi akan wai abin da ya yi, me yasa yi wannan? Sai ya ce da'ul malama, kuma zargina, fa inna aini ra'atu maratan fi hayy layla. Ai wannan karen da ko san girman sa da ba za ku Musa ba za ku yi mun inkari ba, dan ido na wannan ya taba ganin sa a unguwar Sulaila. To shi ina ganin yanka raƙumin nan ibatun burkumar ga abin da yake so ba komai ne ba. To irin wannan shashi shashi attafani ka narke zama babu wani abu da kake gani da kima irin wanda kake so ɗin nan. Irin yadda ya shige mutane suna sallah ike su suka ce kai haukan naka ya kai har ka keta mutane suna sallah ba gansu ba. Sai ya ce wallahi ban gan ku ba. Ya ce saboda san da nake wa Laila na hakika ne shi za ban gan ku ba, na yi tafani na narke a cikinta. Kuma san da kuke wa Allah inda na gaskiya ne kuma da ku ganni ba ai. To don haka irin wannan shine ake cewa amuru ala diyari diyari Laila uqabbilu zal jidara wa zal jidara ma hubbi diyari sayyibu da qalbi walakin hubbu man sakana diyara. To don haka duk abin shafi manzon Allah wajibi ne mu so manzon Allah, mu so abin da ɗin shi yake da dangantaka daga da manzon Allah, yana daga cikin san manzon Allah. Yan uwa, Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah da wannan baiwa da Allah ya mana ta ƙaunar manzon Allah. Duk wanda ka gani a nan masoyin manzon Allah ne. Ga dare yayi amma ana zaune cikin nutsuwa kamar inda alfazar yake faɗa, a kafina ala amdahihi nastaqibuha wala hatazu kal agasani ma saradibuha. Muna da rawa ka ce rishe reshe muna rangaji sai mai san manzon Allah. Na kula wa shi ne hatazu muna wani vibration ko na qulu wa qad qamat wa qama hadibuha tadawalat al amdahu wa zada dibuha walau annaha lam taqdi la sakallati. Allah ya kara mana san manzon Allah, Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya samu wani lafiya, Allah ka yarda mu tabbata masoya mu tabbata cikin masoya manzon Allah na hakika. Allah ya kula da mu, Allah ya kula da bayan bayan mu. Wannan ainihin majalisi mai albarka Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Sai da dukkanin mukarrabai da ba su Allah ya shiga lamari, Allah ya maimaita, Allah ya sa albarka. Rabban shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na gode, na gode. Dan duk wanda aka je aka ce zo wajen manzon Allah, maulidi manzon Allah, to ana tunanin ana tsammata maka cewa kai masoyin manzon Allah ne. To wannan kyakkyawan zato da aka yi mana, mun gode, mun gode. Allah ya maimaita mana, Allah ya saka mu da alheri. Allah ya saka alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kowa ya zo bayanka, ba maganar kaka ko baba a girmanka, saka takalminka ka taka har fadar koli. Kada
Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi akan kuma Allah ya ba da ku gida lafiya, Allah ya kara muku lafiya, Allah ya kara aminci da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Guri yayi guri, ai mana afuwa.